Abu Zainab, a Sheikh Sha'aya'u Yusha'u Ahmad, Allah maɗaukaki ya saka da alkhairi. Wata ajiyar Allah subhanahu wa ta'ala ne wanda duk ilimin da Allah maɗaukaki ya baka abin da ne da shi, in dai ka zauna ka saurari wannan malamin, to sai ka ji wata fa'ida wanda da baka taɓa jinta ba. Na san cewa ni ba ni kaɗai ba, farfesa kansa na san ya ƙaru a cikin wannan lakca da malam ya mana. Allah ya saka da alkhairi. Maganganunsa da yawa wato abubuwa ne wanda ya kamata a rubuta su da gol saboda amfaninsu. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon aiki da abin da ya gaya mana. Ina dai ƙara ba mu haƙuri, har yanzu dai baƙonmu bai iso ba, kuma insha Allah sai mun yi sallah tare da shi in Allah ya yarda. Dan ina fata ya zama cewa daga cikin karamomin da Allah maɗaukaki zai mana, a ce sanata biyo wannan hanyar ya ga yadda take. Sati mai zuwa sai mu ji a majalisar tarayya ana magana hanyar tsakani. Ina fata kuma kuna nan fatar ko? Wato mu iya ƙoƙarin mu bayin Allah, mu nemi kusaci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da baiwar da damar da Allah maɗaukake ba mu. Kowa yana samun aljanna, yana samun girma a gun Allah subhanahu wa ta'ala da irin damar da ya samu, kowa da irin tasa damar. Yanzu yanda farfesa yake da dama har yi magana kai tsaye da sanata akan ya kawo gudunmawa a gina wannan masallacin, la'alla da yawa daga cikinmu nan ba su da wannan damar ko? Amma fa su ma suna wasu damammakin fa, su ma da wasu damammakin da Allah maɗaukake ba su. To yadda ya yi amfani da wannan damar ya kawo wannan aikin na Allah don ya samu aljannar Allah, to kai ma akwai damammaki kala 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 da Allah maɗaukake baka. Kada ka jahilci baiwar da Allah ya maɗaukake baka, kada ka jahilci ladan da Allah maɗaukaki zai baka a cikin 'yar damar da kake renawa. Lokacin da ake gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, Ammaru dan Yasir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. In ana ƙirga talakawa yana ciki, lamba ta ɗaya a cikin marasa shi, ba shi da kuɗi. Amma lokacin da aka zo ana ɗaukowa block za a gina masallaci, kowa block ɗaya ke ɗaukowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ga Ammaru dan Yasir ya ɗauko bulo bibbi yake ɗaukowa. Yace Allahu akbar, linnasi ajrun wa laka ajrani. Annabi ya ce tab, kowa lada ɗaya yake samu, amma kaga Ammaru lada biyu yake samu. Yanzu Ammar bai yi wasa da damarsa ta ƙarfi da Allah ya bashi ba, amma malam sai kaga wani zogegen ƙato, wai saboda bai da kuɗi shi ba aikin komai, duk wani hidima da za a yi ba shi a ciki saboda bai da kuɗi. Wannan ƙarfin da Allah maɗaukake ba shi bai amfani da shi ba. Ni ina ganin cewa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama faɗa, khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alherin mutane shine wanda ya fi amfanan mutane. Matsala mafi girma a wajen ka kai musulmi shine a rayuwarka ka zauna baka amfanan kowa, ka zauna ka yi tsam da ranka. Me abin da nake amfanan wani? Me abin da nake wasu suke amfanuwa da ni? Kar ka yadda a rayuwarka ya zama wani ba amfana da kai. Yanzu an gina masallaci, Allah ya saka wa farfesa da alheri, Allah ya saka wa sanata da alheri, waɗanda suke mataimaka na foundation ɗin farfesa Allah maɗaukaki ya saka musu da alheri, waɗanda suka taimaka duk a nan Allah maɗaukaki ya saka musu da alheri. Yanzu wani tun da aka fara wannan aikin masallacin shi bai taɓa zuwa ya ba da gudunmawa ba komai, kuma shi baya jin wata matsala ne, bai san ma yana cikin matsala ba, bai taɓa zuwa ba, kuma baya jin cewa yanzu ga wani abu da na gano da zan taimaka a wannan masallacin, ko da share iya nan ne, iya nan da muka zo yayi kura, wani bawan Allah ne ya share shi lokacin da muka zo nan ba a gama shara ba saboda ana cikin aiki ne, amma yanzu kafin a nan wani ya share shi tas. Wallahi yanzu baka san sababin wannan abin da zai samu a gun Allah ba, baka san abin da zai samu a gun Allah subhanahu wataala ba. Shi aikin alkhairi in ka yi shi yana bin ka har ya bi zuriyarka. Yanzu da a malami na malam Shayawu Yusuf yake faɗa irin hidimar da su baba suka yi wa addinin Allah maɗaukakin sarki, shine Allah maɗaukaki ya karrama su suka samu 'ya'ya da jikoki ma da ta alkur'ani. Kai baka san wannan?
To ka tsaya ka yi wa Allah, Allah zai maka. Ka tsaya ka yi wa Allah, Allah zai maka. In dai ka yi dan shi, to Allah ko zai maka tun daga duniya. Lokacin da aka haife shi, baba ya san waye shi? Bai sani ba. Bai san Allah maɗaukaki zai masa ta goma shi da wannan ba. Tun ana cewa ana aka zo aka yi aka ana aihuwa, ana cewa wallahi an haifi yaro, me sunansa? A ce sunansa Mansur. Ba haka ba ne? Me aka samu? Namiji ne, me sunansa? Mansur. Ba haka ba ne? Aka zo ana cewa Malam Mansur, aka kuma ana cewa Alaramma, ko ba haka ba ne? Alaramma Mansur Isa Yalwa. Aka kuma ana cewa Dakta Mansur Isa Yalwa. Aka kuma ana cewa Imam Dakta Mansur Isa Yalwa. Aka kuma ana cewa Farfesa Mansur Imam Mansur Isa Yalwa. Yanzu ba za ka cika ba, ba za ka cika ba sai ka ce Esquire. To ni saƙon da nake so in ga muku a nan shine, wallahi duk wanda ya tsaya yayi wa addinin Allah hidima, to Allah maɗaukaki la yudhi'u ajral muhsinina. Allah baya tozarta aikin masu kyautatawa, aiki na gari. Sanata kafin ya zo, barin fada. Wani lokaci bayan ya zama sanatan nan, mun zauna da shi wani lokaci a gaban malaminmu Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu. Nake ce masa, ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, Allah ya maka abin da baka zata ba. Na ce saboda da shekara da shekaru faɗi tashin da kake ta yi, reps kake nema. Ya nemi reps sau nawa, ya buga reps bai ci ba, reps bai ci ba. Da Allah maɗaukake tashi sai ya tsallake kai tsaye bugu ɗaya, lokaci ɗaya ne masanada kawai sai Allah ya bashi. Na ce Allah ya duba ayyukan da kake na kirki, dan tun bai zama kowa ba aka san shi da aikin alheri. Tun bai zama kowa ba, bai san kowa ba, aka san shi cewa hidimar addini in dai ka same shi zai maka, sai dai bai da shi. To dan uwana, yi ƙoƙari ka yi aikin wa kanka. Man amila salihan fali nafsihi. Duk abin da zaka yi, zaka yi wa kanka ne. Duk abin da zaka yi ba zaka yi wani ba, zaka yi wa kanka ne. In ka yi nagari, ka yi wa kanka. Allah ka sanya mu cikin bayi masu yin nagari. In kai mummuna ma wa kanka ne. Allah kar ka sanya mu cikin masu yin mummuna. Malam ya ja hankalinmu sosai akan maganar karantarwa, tana da muhimmanci. Dole ne a samu masu karantar da mutane addini. Allah bai yarda a zauna ba a karanta addini ba. Kuma gwargwadon abin da kuke da shi na ilimi ku koyar da shi. Kar ku ce tunda babu malamai irin su Malam Shaya'u Yusha'u, to shikenan sai a zauna ba za a karatu ba. A'a, dan abin da ka iya ka karantar da shi gwargwadon iko. Kai dai kar ka yi abin da baka iya ba. Matsalan ilimi shine ka je ka shiga rigimar da baka iya ba. Na taba zuwa wani masallaci a wani ƙauye, na sa wani malami Sunna lil Barbahari yana karantawa. Bakin ma da ke nake ja suna jaye jaye, nace to dole ne sai an saka sharhu sunna, a nemi wani man wanda aka iya. Amma matsalar duk lokacin da zaka rungumo abin da baka iya ba, to fa zaka bata ne ka batar, zaka bata ka batar. In kana karatu aka tambaye ka abu, ka ce abin da ka sani ka faɗa, wanda baka sani ka ce ban sani ba. Mutane idan sun yi tahiya, galibi za ga mutane in sun kammala tahiya sai a yi wani haka da hannu. Kun ga ana yi ko? Ai haka da hannu. Wannan abu ba shi da asali a addini fa. Wani da aka tambaye shi, maimakon in bai sani ba ya ce ka gaskiya ban sani ba, wai shi sai kama abun kunya ne ya ce bai sani ba. Ana tambayar sa aka ce to an gama tahiyan nan in an yi haka an nuna yatsa me ake yi? Ce ai wannan kalmar shahada ake nuna. Aka ce to an gama an yi haka kuma me ake nufi da ita? Sai dan yi shiru, sai ce ai lokacin da kake tahiya da kace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, a ƙarshe ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihina, amincin Allah ya tabbata gare mu da kuma bayan Allah salihan bayi. To wai sai ce kamar an tambaye ka ne, sai aka ce to sauran bayan Allah da ba salihan ba fa, sai kai haka kulluhum ajma'una. Wai ka ci kaga wannan abu wallahi thumma tallahi ba labari aka bani ba, gaba na aka yi shi. Matsalar karatu shine abin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Yanzu malai ya ce a karantar da al-usulu thalatha, a karantar in abin da baka gane ba a cikin al-usulu thalatha aka yi maka ta tambaya kace nan ne ban sani ba, sai na tambayo malamai na nima.
Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Idan abin da kuka bari ɗin nan kuna ji a wajen malaman sunna kuna koya ba ku yi ba, to mutane ba sa zama ba su ji wani abu ba. In ba su ji gaskiya ba za su ji me? Za su ji ƙarya. Za su ji ƙarya. Wani masallaci wani lokaci da ɗan zauna wani kudu kusa da wani masallaci aka ce rinka karantarwa lokacin ina jami'ar Madina. Farko farkon shekara ta da dawo hutu, lokacin na samu wani tunani, sai ina ganin cewa gaskiya garaje ne ma lokacin in karantar. Da kuma ina karantarwa kafin in tafi, amma da na je can na ga ilimi sai na je tab, ai karantarwa ba tawa ba ne ba, yanzu na daina karantarwa kuma. Sai shedan ya gaya min cewa in daina yi. Ha, na zauna a kusa da wani masallaci aka ce rinka karantarwa, na ce a gaskiya ni yanzu karantarwa tukun sai na ƙara karatu. Da asuba kawai sai wani ya zo yana faɗakarwa, sai na ji yana ce ana magana akan araf, ashabul arafi. Ya ce kun san 'yan tozon la'arafi? Aka ce a'a. Ya ce to 'yan tozon la'arafi su ne suka bi kowa azaba a lahira. Ya ce saboda Allah Maɗaukaki ya ce Allah arabu ashaddu kufran wa nifaqan. Sai na ce to kaga fa ashe dole ne in karantar ɗin nan fa, saboda in baka karantar da gaskiya ba wani zai zo karantar da me? Ƙarya. Kai dai kar ka faɗi abin da baka iya ba. Jama'a ai karatu. Ba a shiga aljanna da jahilci. Kun yadda? Ba a shiga aljanna da jahilci. In an ce da jahilci, duk wanda ya jahilci sallah yadda zai yi ta, ya jahilci kalmar shahada yadda take da sharuɗanta, ta yadda zai shiga aljanna? Dole ne sai ka yi ilimi. Da haka a dage a yi ilimi. Ba a girma, ba a girma a karatu. Kar ka ce ka manyanta, kuma ba a makara. Wanda ya iya karatun Alkur'ani ya rinka tara matasa, a yi makarantar matasa daban, ta dattawa daban. Wani lokacin an haɗa dattawa da yara yana kawo matsala. Wani dattijan in yayi kuskure wani yaron ya masa dariya sai ya ce to ka gani fa abokin ubanka ne. Amma a ware matasa a riƙa musu nasu, dattawa a ware a nan a riƙar musu. Ba a makara kuma dattawa, kar ku ga kun makara. Wanda bai iya karatun Alkur'ani bai iya ƙoƙarin sai koyi dan abin da ya iya. Muna karatu wata rana a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban Sheikh Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Al-Badri. Sai wani ya rubuto wata takarda. Malamin ya ɗauko takarda yana karantawa yana kuka. Wani ne ya rubuto tambaya, ya ce gafarta malam, ina da tambaya ne. Ya ce saboda ni ban yi karatun Alkur'ani ba ina yaro, abin ya gagare ni. Iya karatun da na iya daga alamtar kaifa ne zuwa ƙasa. Ya ce amma nakan yi awa 3 da daddare ina sallah da su, ne ta maimaita su, ne ta maimaitawa. Shin Allah zai karɓa a haka? Allah zai karɓa? Malamin kusa abin da yake sa kuka? Ya ce kun ga wannan dattijo ne mai shekaru, iya alamtar kaifa zuwa ƙasa yake iya, amma yana awa 3 yana maimaita su yana sallar dare. Ya ce mu kuma mun haddace Alkur'ani sai mu kwanta mu tabbaci ba mi ba. Wannan ɗan abin da ya iya ɗin ya yi amfani da shi, mu kuma abin da muka tara ɗin ba mu amfani da shi yadda ya kamata ba. Don haka mu dage mu nemi ilimin nan. Kaga malaman nan duk wanda ya zauna ya hau mimbarin nan sai ya magana akan ilimi, saboda ilimi shine ginshiki. Dan adam yana da wani abu, za ka iya samun wani yana harkar lalata, ba za a ce wannan me yasa yanzu yake yi ba, amma sai ka samu wani mutumin kirki ne da bai yi karatu ba, yanzu sai bayan ya girma zo fara karatu sai a ce me yasa ya makara sai yanzu yake yi. Wani malami yana tafiya wai da almajiransa, sai suka zo suka wuce wani bawan Allah dattijo ne, ya furfura, an rubuta masa alu an baki wau zal yana yi, yana alu an baki wau zal ba alu baki lallan haƙuri. Sai almajiran sai suna dariya, ce me yasa kuke dariya? Ce aba wannan dattijon ya makara, yaushe wannan zai babbaku har ya farfaru har ya shiga haddatu. Sai malamin ya shiru bai ce komai ba. Suna can sai suka samu wani dattijo, ko ya kai shi ko ya fi shi a shekaru, da kalangunsa ya makale yana tuttutu, ya ce to kun ga makararre a nan, wannan shi ya makara, amma wancan bai makara ba tunda ya tashi ya farka. Kuma da zai mutu a haka a cikin me zai tashi?
Zai tashi cikin masu neman ilimi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Inda wannan dattijon zai mutu a wannan yana alif an baki daɗin na Allah maɗaukaki zai tashe shi cikin masu karatu neman ilimin addinin musulunci ne. Da haka ina jan hankalinmu akan maganar ilimi. Mu mai da hankali yadda rayuwarmu take da haɗari. Rayuwa yanzu tana cike da haɗari. Hanyoyin lalacewa sun yawaita. Dole ne mu gina 'ya'yanmu, mu musu tarbiyya ta addinin musulunci, ɗora su akan ilimi don su gane halal da haram. Saboda yanzu haramun ta shiga cikin ko'ina, har mutane ba sa iya bambancewa tsakanin halal da haram. Wani abun haram ne kowa ya sani, amma saboda tsabar yadda yake ta'amuli da shi yana nema ya zama halal, yadda yake shiga cikin mutane ake tayinsa. Yanzu yau kallon tsiraici da kallon baɗala a wayoyi, social media, kamar gani mutane suke zama halal saboda tsabar yadda ya waita. Ka nema baka nema ba, kana so baka so, haka za ka gani. To wajibi ne a gina mutane akan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, a gina su akan neman ilimin addini, kuma idan sun nemi ilimin sai aiki da shi. Ina ƙara jan hankalinmu akan maganar ilimin nan dangane da ilimin iyaye mata. Yana daga cikin abin da Uthmanu dan Fodiyo, mujaddadin musulunci, Allah ya ji kansa da rahama, ya yaƙa a ƙasar Hausa, ya yaƙi cewa ana barin mata da jahilci, ba sa ilimi. Wannan abu har yanzu yana nan a ƙauye. Gari dai an samu sauƙi, ba a cika rigima ba sosai akan hana mata su je karatu, amma har yanzu a ƙauye akwai. Za ka samu matar mutum tana gida ko Fatiha bata iya ba mai kyau, shi bai koya mata ba, bai batta ta je ta koya ba. Akwai al'ilmu daruriyat, al'ilmu daruri wanda shari'a ba ta daga kafa, dole ne ka yi, da mace da namiji dole ne su koya. Allah maɗaukaki cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ana magana da mata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama mata zuwa suka yi suka ce keɓance musu ta rana saboda su maza sun kewaye ka. Suka ce mata sun cinye maza sun cinye lokacin ka ya ma'aikin Allah, ba ma samun dama mu zauna da kai mu kwashi ilimin addini, ka ware ma lokaci. Manzon Allah ya ware musu wani lokaci da zai dinga karantar da su. Wannan yake nuna mana wajibi ne mata mu ba su ilimi, kada mu bar mata da jahilci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka aiko, an aiko shi ne zuwa ga dukkan mutane maza da mata, ba annabin maza ne kaɗai ba. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Annas ya hada maza, ya hada mata. Kwanan nan ina ganin wata mata a social media ana ta dariya, tana yin wasu irin karatuttuka irin na daɗin nan, ana ta dariya. Amma fa wannan abin da a shekarun baya shine ake ta yi, shine a matsayin karatu, karatun shiga bayan gida, karatun naɗa tabarma, karatun wane ne, zaka ji wasu surkulle. Wai tana maganan karatun shiga bayan gida, wai na Fatima na ɗaya tabarmarki, wai shine karatun shiga bayan gida, wai na Fatima na ɗaya tabarmarki. Aka ce wannan ya ce duk inda ka shiga baka ce na Fatima ta naɗe tabarmarka ba, to za ka yi fitsari akan tabarmarta ne, ka shiga uku kuma. Wannan abin da duk an yi shi ba ƙasashen Hausa, an yi shi, amma saboda ana ɗan yin karatu, ana barin mata su je makaranta, ana koya musu, da haka dai abin yana raguwa yana raguwa. To amma har yanzu a ƙauyuka da karkara akwai, har yanzu akwai saura. Za a ga mutum ya kange matarsa. Akwai masu azin turmi wanda suke cewa wai mata fita uku take yi, daga fitarta, wani ya ce daga fitarta daga cikin uwarta, sai fitarta zuwa gidan miji, daga nan kuma sai fitarta zuwa kabari. Shikenan. Wani da yake mai wayo ne na zamani da zo sai ce za ta fito ta je asibiti, ka ji da Allah. Za ta fita ta je asibiti amma ba ta je ta je karatu ba. Za ta je a duba mata lafiyarta ta jiki amma ba za a duba mata lafiyarta ta zuciya ba. To duk wannan yana nan har yanzu a ƙauyuka za ka ga a karkara mutum yana da tsanani akan matarsa je makaranta, saboda sharrace-sharrace da ake yaɗa wani lokacin yana tasiri. A ce ana sharri, makarantar matan aure kaza ake yi, makaranta kaza ake yi, ta ƙarya. Wanda duk abu galibi in ka duba abubuwa ne wanda ba su da gaskiya. Kawai shedan ne yake wahayi wa mutane, Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyahim liyujadilukum, sai ta jayayya da ku dan su hana 'ya'yanku mata su karatun addini. Amma shi lalatacce lalatacce ne, nagari kuma nagari ne. Idan har mace lalatacciya ce, in bata je makaranta ba, kana nufin ba za ta yi lalatar ba ne? Ai za ta yi, za ta yi. Saboda haka ina jan hankalinmu akan maganan ilimi, musamman ilimin addini wa iyaye mata, a karantar da su, a karantar da su, a karantar da su. Idan babu makarantar da ake karantar da mata, a buɗe. In na ce mata, ba wai sai yara ya mata, 'yan mata ba, a'a, mata a gidajen aure su riƙa yin karatu. Ka tabbatar da cewa matarka ta iya karatu Fatiha. Ka zauna da matarka da ka auro, ka ce karanta min Fatiha in ji. In ta ƙi, bata iya ba, kai ta ƙara wajen babanta. Ka kai ta ƙara wajen babanta saboda ba ta garma abinci da wuri, amma baka kai ta ƙara ba ta ƙin Fatiha ba. Ka zauna da ita ka ga ta iya alwala ko bata iya ba. Ka zauna da ita ka ga sallar ta iya ko bata iya ba. Wajibi ne. Allah maɗaukaki cewa wa amru ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarce su da sallah. In ka umarce su da sallah an ba su iya ba, aikin banza ne. Amma ka umarce su da sallah kuma ka tabbatar da cewa sun iya kafin ka umarce su ba. Haka wajibi ne mu rinka bibiya, mu rinka bibiyan ƴaƴanmu mata, mu rinka bibiyan ƙannanmu mata, mu rinka bibiyan matanmu, mu tabbatar cewa lalle duk abin da yake na larura ne, na dole ne akan su, mun iya. Sannan mu zama masu godiyar Allah subhanahu wataala akan ni'imomin da Allah maɗaukaki ya mana. Ɗazu malam ya mana magana akan godiya wa ni'imar Allah maɗaukaki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kace zaka ƙirga ni'imomin da Allah maɗaukaki ya maka, wallahi ba za ka yi kirgawa ba. Daga cikin godiya wa Allah maɗaukakin sarki ya zama na cewa in Allah ya maka ni'imar, ka yadda ya maka ita. Al'ummar mu yau muna cikin wani yanayi na rayuwa mai tsadar gaske, kuma sai ta haɗu da rashin godiya. Rashin godiyar, malam ya ba mu misali a kanta. Na sha misali ni ma a karatuttuka da yawa da ce da muna yara, duk inda ka je masallaci aka yi sallah, in masallacin mutum 20 ne suka yi sallah, in Allah ya yarda sai ka samu kamar mutum 10 kowa da rigarsa akwai faci. To yanzu ne ma ake a rasa tela mai yin faci, ko ba haka ba ne? Yanzu nan ka shiga ƙofar, a tare ƙofar nan ka ƙirga ka ga da wahala ka samu wanda rigarsa aka yi mata faci. Amma da sai ka samu mutum rigarsa baka, a samu wani farin yadi a masa faci ta baya. Haka ake yi saboda kunci da rashi da ake ciki. Ina za ka je kaman wannan garin ka samu mutum da riga biyar? Ina za ka samu? Amma duk ba haka ba ne yanzu. To kaga duk da akwai tsadar rayuwa da muke ciki, amma akwai rashin godiyar Allah subhanahu wataala cikin lamarinmu. Wane gida ne da wane gida da za ka je ka samu an dafa maka shinkafa? Ta duk irin waɗannan abubuwan fa sai fa gidan masu kuɗi ne. Da cewa ake shinkafa sai gidan masu kuɗi. Amma yanzu ko ina akwai. Saboda haka Allah maɗaukaki ya jarrabe mu tabbata tsadar rayuwa, to amma kuma akwai rashin godiyar Allah subhanahu wataala. Wannan rashin godiyar Allah tana daga cikin abin da take haifar da mutane matsala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah maɗaukaki ya shelanta, ya ce in kun gode mun to zan ƙara muku. Idan kuka gode wa Allah maɗaukaki akan ni'imar da ya muku, sai ya ƙara muku ta ni'imar akan waccan ni'imar. Amma in kuka yi butulci, kuka ki godiya wa Allah maɗaukaki, Allah maɗaukaki ce inna azabi la shadid, lalle azaba ta azaba ce da take mai tsanani. Allah ka tsare mu da azabarka.